Dangane da mu maza ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ma ya riga ya kasa mana namu. Wanda ya kwashe yana cin riba. Shine na farko ya ce muna auren mata don kyau, don matsayi ko don menene? Dukiya. Sannan sai na huɗu ya ce mene? Addini. Bayan nasaba ko sai addini. Sai zaɓa mana mai addinin. Wace ce mace mai addini? Ita ce mace mai kamun kai, mai girmama addinin. Kamar can yadda ba a ce dukiya ba ya shiga ƙarƙashin wancan alfarman mutuncin, to a nan ma addini yana shiga ƙarƙashin mutunta addinin Allah ne. Saboda shi ma ilimi arziki ne, ilimi arziki ne. Duk yadda mutum ke da ƙoƙari da nacewa da yi, wani sai kaga Allah mai falalar da 'yan watanni sai ya shiga gaban wanda ya shekaru yana yi. To Allah ya san cewa ilimi arziki ne, shi yasa sai kawo maganan aiki da ilimi din, aiki da addini kusan shine a wannan babi. Ko musamman ga mata, mace mai addini ta ce wanda take rusuna ma dokokin Allah. In dai za a ce Allah ya ce ta yi haƙuri ta bi, to ko ba da tarin littafai, wannan falala ne da ya kamata ta nema, don idan tana da shi Allah zai ɗaga darajar ta, walladhina utul ilma darajat. Amma abin da ke asali a babin aure shine tema Allah da manzansa biyayya, sannan ta bi mijinta sau da kafa. Idan mace tana son namiji, ko ba ta da tarin karatu, za ta iya zama mai addini, saboda idan ya so ta da addinin za ta so abin da yake so, kuma za ta iya canzawa. Na san wata baiwar Allah wanda take faɗa ma wani, ita ta ma kyamaci ta ga mace da hijabi a rayuwarta. Ta ga mace da hijabi a ina, ai holewarta kawai, har wani suna take da shi na musamman. Wallahi al'azim, wallahi al'azim, da Allah ya tashi mata rahama, don wannan rahama ne, sai ta faɗa hannun wani ustazu first class, dan taho mu tafi. Wallahi Malam Ishaq da bakinsa da kunni na yake ce min ya rantse da girman Allah, sallan kukanta a lokacin ƙiyamun laili ke ta da shi ya farka ya sallan dare. Kukanta tana sallan dare shi ke sa shi ya farka ya ji me ke faruwa, shi ma sai zabura ya miƙe. Sibghatallahi wa man ahsanu min Allahi sibgha. To babban ya jawo wannan tarkon, tana son shi sai ta biyayya ga abin da yake so, har gashi ya fara ribata. To wannan yana daga cikin abin da mu ma maza ya kamata mu kalle shi. Duk inda ka ga abu kyalkyal banza da yanzu duk galibi ga su na social media har yanzu kan in dai kyau zaka kalla a mace, to ba ma za ka iya aure ba. Saboda musamman in kana social media, kafin minti 3 zaka ga wanda ta danna wancan. Duk da yadda ka san an tattaro kiyaman za ta ƙare ne kawai, ana ta fitar da latest kyawawan, duk ku rikice in ba addini kuka sa gaba ba. Yanzu ba mace ma ba ta alfahari da kyau yanzu. Wai mace ta alfahari da kyau, ai ka je ko ina zaka ga wanda ta fita. To amma su wane ne mazajen imani? Su ne suka yi karanci. Su wane ne? To ni abin da nake so in rufe da shi shine ga wanda bai shiga ba, malam kai ƙoƙari ka samu mace da za ta samar maka da ɗa na gari bayan mutuwanka. Shine abin da hadisi ya kwaɗaitar. Mala ya faɗa mana haƙuri ake da su. Su mace ba za ka taɓa samun 100% na abin da kake nema ba. Kuma kugen da kake gani wani abin daga nesa, in ya zo kusa wata rana sai ka ga abin da ya fi shi. To don haka natsuwa, ka samu abokiyar tafiya, abokiyar rayuwa wanda ta fahimce ka, ka fahimce ta, za ku gina rayuwa ta gaskiya. To duk su ne abin da malam ya nuno, shi ne natijan abin da malam ya faɗa mana a nan wurin.